Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 7. Gabaki ɗaya masarautar ta kaure da bushe-bushe da kiɗe-kiɗe na maroƙa. Motoci ne na alfarma ƙwaya biyar sau kuzo cikin masarautar, wanda shigowarsu ya ƙara sanyawa gurin hargitsewa. Busa ake sosai irin ta gidan sarauta tare da kirari ta kowane ɓangare. Ake wa ɗan sarki, jikan sarki, magajin sarki, ɗaya tamkar da dubu kirari. Kirari ake sosai ana bushe-bushe. Ga kiɗe-kiɗe, sojoji ne sun kai 10 suka fito tare da zagaye motar da yake kowannensa fuskarsa mai cike ba alamar imani. Suna riƙe da bindigu. Nan fa waje ya kaure da sabon kirari. Ɗaya daga cikin sojojin ne ya buɗe motar tare da ƙamewa. Ya sara wanda yake ciki kafin su ma sauran su ƙame tare da sarawa. Sai da aka kusan minti 10 kafin ya zuro kafa ɗaya wacce ke ɗauke da wani tsadaddan kwabashu, wanda ko mahaukaci ya kalli takalmin ya san mallakar shi sai manyan gaske. Sai da ya kusa minti 2 kafin ya zuro ɗaya kafar, a hankali yake fitowa daga motar cike da tsantsan takama da izza. Ai kuwa masha Allah, kyakkyawa ne, fuskarsa ɗauke da kwarjini da haiba, baki ɗaya jikinsa a murɗe yake. Da ka kalle shi ka ga ƙarƙarfan gaske. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe wanda tsayawa ma kwatanta shi ɓata lokaci ne. Domin kuwa ya haɗu ta kowane ɓangare. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka sun koyar da kai saboda wani irin kwarjini da Allah ya bashi. Tafiya yake irin ta jinin sarauta, taku yake cike da izza. Har lokacin masu kirari da bushe-bushe ba su bari ba. Jin hakan yake tamkar ana ɗaga mishi dogon dalma a kansa. Ma a rayuwarsa inda abin da ya tsana bai wuce hayaniyar jama'a da irin waɗannan abubuwan masu hawa ka ba. Bai wata tafiya mai tsayi bai isa ga fadar mahaifinsa mai martaba Alhaji Salim Mahmud. Ko ban faɗa ba kun san da yadda kyau da tsaruwa yake na gidan sarauta. Musamman fadar mai gayya mai aiki. 'Yan fadar sarki suna zazzaune sosai aka shiga yi wa Yarima barka da zuwa. Fuskar Yarima da annuri ya ƙarasa kujerar mai martaba. Ware mashi hannu ya inda ya rungume mahaifin nasa yana jin wata nutsuwa na saukar masa. Sauran fadawa da 'yan zaman fada gabaki ɗaya watsewa suka yi saboda dokar sarki ce. Inda yana magana da iyalansa ba mai zama a wajen, musamman kuma Yarima Anwar da yake sa a wajensa. Hankali mai martaba ya ɗago da shi daga jikinsa tare da shafa kyakkyawar fuskarsa. Ya ce, soja, barka da zuwa, na yi farin ciki matuƙa da Allah ya damun da kai lafiya. Da kuma nasarar da kuka yi a yaƙi, mun ga irin karramawar da aka yi maka. Sannan ina taya ka murnar ƙarin girma da ka sake samu, shi yasa a koda yaushe nake matuƙar alfahari da kai my son. Allah ya dafa maka ya kiyaye. Amin abbana, ni ma ina matuƙar alfahari da kasancewar ka uba a gare ni. Fatan mun same ku lafiya. Gaisuwa suka yi da soyayyar ɗa da uba kafin ya tashi ya wuce ɓangaren mahaifiyarsa. Tun daga shigarka a ɓangaren uwar gidan sarki Hajiya Aisha Fulanin sarki, mahaifiyar Yarima Anwar, za ka san ka shigo daular masarauta. Falo ne ɗaya bayan ɗaya za ka yi ta wuce kowannensu, kuma shaƙe yake da abin duniya da kuma kaya irin na gidan sarauta, kowane a ɗaki liƙe yake da kyawawan hotunanta. Ita da mai martaba, hadiman da ke aiki a ɓangaren sai da suka game ganin shigowar Yarima Anwar, kowannen suna kawo irin tashi gaisuwar. Sai da ya ƙarasa babban falon wanda yake da wadataccen kayan abin duniya, domin kan sai da ya kira shi da aljannar duniya. Mahaifiyar shi da ke kwance yake shinkiɗe sanye da alkyabba mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Sanye take cikin tsadar jallafi masifar kyau, tana ganin shigowarsa ta miƙe tare da faɗaɗa fara'arta tana ware mishi hannu tana oyoyo my son.
Sani mazan fama namijin duniya. Lokaci guda ya sake wannan lansan murmushi tare da rungume mahaifiyar tashi. Yana jin nutsuwa na sauka masa cike da farin ciki ya ɗago tare da fuskantar mahaifiyar tashi. Ya ce, na yi missing ɗinki sosai mami na. Yanayin yadda ya magana ma kaɗai ya isa ka san lalle da gaske yake. Murmushi ta yi ta ce, ni ma haka soja. Mu je ka ci haɗaɗɗen abincin da na sanya aka yi domin kai. Ka ji, sannan ka kwanta ka huta, an jima idan ka huta zan zo sai mu sha labarin. Ba zan iya cin komai ba mami, an jima idan na huta sai yanzu in ci. Ya faɗa yana ɗan langabewa. Kada har yanzu kana nan da rashin son cin abincin nan naka son. Murmushi ya yi wanda ba kowa zai fahimci ya yi shi bai ce, ina ci sosai mami na. Ko kin ga na rame ne? Girgiza kai dai ta ce, a'a, kyau ka ƙara. Ta faɗa tana latsa wayarta tare da yin kira ta ce, ku shigo ku gaisa. Mun gama gaisawar. Saboda girmama shi da ake inda yana magana da namun zato fa ko ƙannansa ba sa zama wajen har sai sun gama. Tana saukewar 'yan matan su biyu suka shigo falon, kallo ɗaya za ka yi musu kasan su ɗin jininsa ne. Ɗaya ba za ta wuce 22 ba, sai ɗayar da ba za ta wuce 17 ba. Kowaccen su fara da fara da ta shigo falon cikin girmamawa. Ya nuna farin cikin dawowarsa suka durƙusa a ƙasa suka gaishe shi. Ya amsa musu tare da tambayar lafiyar, suka amsa alhamdulillah. Tare da kallon Mufida ya ce, ya makarantar? Ina fata dai kina mai da hankali. Tana fara'a ta ce, ina mayarwa sosai yaya. Ai mun shiga SS2 yanzu. Yana latsawa ya ce, karatun naku baya sauri. Waro idanuwa ce sai kuma ta dariya ta ce, yaya na ga haka zaka ce yayi sauri. Shiru ya mata, hakan bai dame ta ba don ta san yayan nasu ba mutum ba ne mai doguwar magana. Idan ya so, Maryam da ke zaune gefen ta ce, ya ni baka tambaye ni a school ɗin ba. Ina mai da hankali? Ba tare da ya ɗago ya kalle ta bai ce, a'a karki mai da tunda position ake rubuta muku. Ya dariya ce ta ce, to ni ma dai ina maidawa don second semester ɗin nan ba ni da CO ko ɗaya. Good girl, ya faɗa yana jinjina mata da hannu. Yana miƙewa ya kalli mami ya ce, na wuce ɓangare na zan huta. Ok, a biyo ka da abincin kenan? Eh, nan da awa 2. Mufi ko Maryam sai suka yi mun. Murmushi mami ta bayan barin shi falon ta girgiza kai. Ta rasa dalilin da ya sa ɗan nata baya son haɗa hulɗa da mata. Ko gyara ɓangaren sa za a yi dole sai baya ɓangaren. Hakan ya sa ko hadima ba shi da ita. Da gani take kamar matsoron matan yake, gashi dai jinin sarauta. Tilan ɗa namijin sarki wanda ake sa ran shine magajin masarautar. Amma kwata-kwata bai damu da sarautar ba. Kwata-kwata ta lura sarautar ba ita ce a gabansa ba, ya fi karrama aikinsa fiye da sarautar. Kwanciya ya ma keken gadonsa yana lumshe ido saboda daɗin kamshin ɗakin ya burge shi. Na matan mutum ne ma abocin son kamshi. Yana ƙaunar kamshi, shi yasa kullum baya rabuwa da turare a motar shi. Ofis ɗinsa duk inda zai je to fa za ka ji kamshi. Bai jima da kwanciya ba baccin gajiya ya ɗauke shi. Ko da ya farka ya yi mamakin jimawar da ya yi a bacci. Ban ɗaki ya faɗa yi wanka, bayan ya fito ya shirya cikin wasu tsadaddun ƙananan kaya da suka amsa sunansu. Sai baza ƙamshi yake. Cikin takunsa kamar wanda ba son taka ƙasa ya fito a falon. Wanda falon idan ka zauna sai ka saki baki kana kallon falon saboda haɗuwarsa. Abinci ya gani an jera mushi da lemuka kala-kala, ya san aikin mamansa ne. Bai ci wani mai yawa ba don fruit salad ne ma ya sha mai ɗan yawa. Masallacin cikin masarautar ya nufa don gudanar da sallar la'asar da aka kirawo cikin jam'i. Safa da Marwa kawai take yi. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, ga waya a hannunta. Salon matashiyar budurwar da ta haura shekaru 24 ce ta ce, kina gani Surayya, wai har Anwar ya shigo masarautar nan? Tun ƙarfe 1 amma har yanzu bai tako ya gaishe ni ba. Kina gani da idan ya shigo masarautar nan kafin ya je ɓangaren uwarsa ma sai ya fara zuwa ya gaishe ni. Me hakan ke nufi? Ko da tsinanniyar uwar nan tashi ta shiga ta fita.
Ta raba ni da ɗanɗan da na raina da hannuna. Ita ta isa ta raba ni da Anwar? Ɗan da na sa buri a kan shi fiye da yaran da na haifa? Ne ba wallahi, abinda ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi kin ji na rantse bata isa ta raba ni da Anwar ba. Haihuwarsa kawai ce, amma ni ta haifawa. Bata isa ta ci gajiya biyu ba. Ta ci gajiyar sarki yadda ta mallake shi, komai sai ita, kuma ta ci gajiyar uwar sarki. Ni zan ni ce zan zame wa Anwar uwa, ni zan yanda nake so da shi. Kar da yi tunani ita kaɗai ke da ɗa namiji. Ni da nake da mata zan tashi a tutar banza, sai dai ita ta tashi a banza. Me laya kiyaye mai zamani. Mu je zuwa, yanzu za mu fara buga wasan da ke Hajiya Aisha. Ta ƙarasa faɗa tana wani shemun murmushi. Sarai da ke latsa waya ba ta ɗago ta kalle ta ba, bare ta saran amsa hakan. Hakan ko sosai ya kula da Hajiya Talatu cikin fushi ta ce, wato ina magana kin mayar da ni mahaukaciya. Ba ki da ma lokaci na ko? Miƙewa ce tana haɗe fuska ta ce, ba abin da ya shafe ni ba ne. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta bar falon. Sakarar banza wacce bata san ciwon uwarta ba. Ta ƙarasa faɗa tana jan dogon tsaki tare da ƙara danna wa lambar da take ƙoƙarin kira. Ta kara a kunna jin tana ringing kamar yadda ta yi. Ta ɗauka a ɗaukace ba a jan dogon tsaki ta cike da fushi. Ta ce, sakaran banza, ita ma ko tana ina ko a ina ta sa waya sai duk kira nake yi. Amma an ƙi a ɗauka. Bata rufe baki ba aka ɗauka cikin faɗa ta ce, wa gidan Obama kika aje waya ki tun ɗazu yana kiran ki baki ɗaga ba. Cikin magagin bacci ta ce, ina bacci ne anti, me ya faru? To sai ki tashi daga barcin asarar. Yarima Anwar ya shigo gari. Ko me kike ki bacci ki cancaɗa ado, sannan ki shafo turaren nan na wajen boka Lauje. Ki barbaɗe jikinki da shi, sannan ki sanya kwallin nan da duk kayan da ya baki. Ki maza ki taho. Ki yi shigar ɗaukan hankali, na faɗa miki ina jiran ki yanzu yanzu. Ihun murna da ta buga ne sanya Hajiya Talatu kau da wayar da kunnanta. Ta ce, dalla can, shekara da shekaru kin kasa sace zuciyarsa kina mace. Amma kin kasa sace zuciyar ɗa namiji. Shi ma sai shegen taurin kai. Ba ta rufe bakinta ba ta sallamarsa cikin falon. Lokaci guda ta rage tsaye da nemo nutsuwarta. Cikin fara'a ta fara da cewa, lale marhaban ɗana na kaina ɗaya tamkar da dubu. Yanzu nake shirin zuwa wajen naka samun labarin da na kazo. Na ji ko lafiya? Na san dai ka yi watanni baka nan baka ga mamanka ba. Ni za ka fara bararin gani, hankali na duk ba a kwance yake ba. Yana wajen ka. Sai da na ga cin nasarar ƙwaya yaƙin na hankali na ya kwanta. Ɗan murmushin gefen baki ya wanda ya saba mata. Tare da cewa, ina yini mama, na same ki lafiya? Tana zama a gefen shi cikin kulawa ta ce, lafiya ƙalau my son. Ya hanya, kun shawo gajiya, sannu ko? Sosai mama Talatu ta dinga jan shi da hira wadda baya biye mata sosai. Hakan bai dame ta ba saboda ta san halin shi. Mutum ne mara yin magana da rashin son hayaniya. Jin ƙara buɗe ƙofa ne sanya Hajiya Talatu da kai ta kalle ta. Sanye take cikin wasu matsatsin kaya a tamfa riga da siket. Siket ɗin bayan shi an yi wata ƙatuwar tsaga. Kasancewar ta mai ƙiba sosai ya sanya kayan suka ɗame jikinta. Ba ta da wani kyau na zuwa gani, haka ba ta da muni. Tana dai da kyanta daidai misali, baƙa ce amma bakin nata mai kyau. Ta ci ɗaurin ture ka gatsiya mayafi a kafaɗa. Tana taunar cingam ta ƙaraso tsakiyar falon. Ta gefen idan Hajiya Talatu ta kashe mata ido ɗaya. Ita ma ta kashe mata tare da gyaran murya cikin muryar ɗaukar hankali ta yi sallama. Ana har lokacin kan shasun ku yake yana latsawa bai ɗauko ba, haka ba ta sa ran zai ɗauko ba. Saboda sanin halin izzar shi daga dara. Da ta Hajiya ce ta amsa mata da cewa, Ummu Kulsum, yanzu kika dawo kenan. Tana wani yauki ta ce, wallahi ko anti na yi ne. Kafin ta ƙarasa kujerar da Anwar yake cike da yanga ta ce, la ya Anwar, yaushe ka zo? Wadda kai ne zaune, ina yi ne? Sai sannan ya dago ta da mata kallo ɗaya ta bai baki ce, lafiya. Kafin ya miƙe ya kalla Hajiya ya ce, na wuce mama.
Ba za ka zauna mu ci gaba da hira ba, son? Ka san na yi kewarka da yawa fa. Zan dawo, mama. Yana gama faɗa haka ya bar falo cikin takun kasaitar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.